To fa, a mataki na ƙarshe, Kotun Ƙoli ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin wato shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, mun gode. Tuni dai wato Kotun Ƙoli ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin shine wato halattaccen gwamnan jihar Kano, inda ta tabbatar da nasarar da ya samu. Wannan dai ya biyo bayan hukuncin da aka yanke, musamman ma tun daga farko an yi tambihi akan abubuwan da suka faru tun daga kotun farko, wato kotun tribunal da kuma Court of Appeal, sannan kuma aka duba wato matakin da kotun ƙoli za ta yanke. Sai dai dama yau ce ranar da ake tunanin kotun ƙoli za ta yanke wannan hukunci. Tun bayan da kotun ta yanke hukunci ta tabbatar da cewa Abba Kabir Yusuf shine halattaccen gwamnan jihar Kano. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya ɗaure ma mutane kai sosai, domin kuwa ba a taɓa tunanin cewa Abba Kabir Yusuf zai yi wato nasara a wannan shari'ar da aka gabatar ba. Sai dai ana ganin cewa wannan shari'ar da aka yanke ta sha bamban da irin shari'ar da aka gabatar a can wato a farko. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallo musamman ma a wannan lokacin. Sai dai a ce yanzu kuma kallo ya koma sama, domin kuwa wannan hukunci da kotun ƙolin ta yanke shine mataki na ƙarshe, wanda daga shi sai dai Allah ya isa. Wannan kuma shine abin da ya biyo baya musamman ma a wannan lokacin. Tuni dai aka yi ta mamakin musamman ma wannan hukuncin da aka yanke a wannan lokacin. Ana dai ganin cewa Nasiru Yusuf Gawuna shine ya samu nasara, kuma shine ya samu nasara ta farko, sannan ya samu nasara ta biyu musamman ma a kotu ta biyu. To amma sai dai a kotun ƙarshe hakan kuma bai sa shi ya samu wannan nasara ba. Tuni dai an yanke hukunci musamman ma a kotun ƙolin kala uku, wanda kuma har da wato gwamnonin Kogi da kuma sauran gwamnoni da aka yanke hukuncin sa a yau. To amma dukka dai waɗanda suka yi nasara su ne waɗanda suke kan kujerarsu, su ne aka tabbatar da su akan wannan kujeru nasu. Ana dai mamakin yadda wannan hukuncin na yau wato ya sauya sabon salo kuma ya tafi a bai ɗaya kamar yadda ba a taɓa tunani ba. Ana dai ganin cewa wannan nasara da shi Abba Kabir Yusuf ya samu ba ta rasa nasaba ne da musamman ma idan an yi duba da irin yadda wato ya jajirce wajejen yin zaɓensa, sannan kuma yanzu an kora wata tantama da ake da ita na cewa an zaɓe shi ko kuma an jefa ƙuri'u waɗanda ba bisa ƙa'ida ba. Ana dai ganin waɗannan kurakurai ne. Tuni dai dama wato hukumar INEC ta tabbatar da cewa waɗannan ƙuri'u da ta karɓa ta tabbatar da sahihancin su, wanda kuma take magana cewa a bisa doka, in dai har hukumar INEC ta tabbatar da ƙuri'a ko ta yarda da ita, in dai ta riga ko da babu stamp kamar yadda suka ce wato an saka ƙuri'un babu stamp, wannan ba ya zama dalilin da zai sa a ce an soke waɗannan ƙuri'u ba in dai hukumar INEC ta tabbatar da su. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya juya. To sai dai a ce ma 'yan jam'iyyar APC a wannan lokaci wato kallo ya koma sama, domin kuwa wato shaho ya ɗauke giwa. Ana dai ganin cewa wannan shari'ar ba a taɓa tunanin cewa za ta iya sauyawa lokaci guda a wannan lokacin ba. To amma sai gashi kuma shari'ar ta zo da wani sabon salo. Abin da jira a gani shine yanzu sai dai a ga cewa Nasiru Yusuf Gawuna ya ɗauki dangana, musamman ma tunda dai Abba Kabir Yusuf shine aka tabbatar a matsayin halattaccen ɗan takarar a matsayin gwamnan jihar Kano. Abin jira a gani a yanzu shine ko 'yan jam'iyyar APC za su yi haƙuri da abubuwan da abin da ke faruwa. Lallai abubuwan dai sun zo da mamaki. To sai dai kuma wato wannan tasha tamu mai albarka tana taya wato Abba Kabir Yusuf wato murnar samun wannan nasara da ya yi a kotu. Muna kuma fatan Ubangiji Allah ya zaunar da Kano lafiya, amin.